Barista Abba Hikima, lokacin da Peter Obi ya azabtar da 'yan arewa, ya kama su, ya ce 'yan Boko Haramun ne, ya ce sai sun yi rijista sannan su zauna a Anambra, har suka yi fada da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin Kwankwaso na gwamnan Kano, suka shata layi. Kwankwaso ya ce in dai mutanenmu sai sun yi rijista a Anambra za su zauna, to Inyamurai ma ba za su. Shin ina maganar jam'iyyar matasa wadda dama ni na ce ba gaskiya ba ce, kuma aka fito aka ce min ba haka ba? Tambaya ta farko. Abu na ƙarshe, ina da tambaya ga Barista Abba Hikima, Allah ya ƙara wa barista lafiya. A tambayar da nake da ita ga barista dangane da Obi, barista ya tashi daga bacci ya ce kurin shi yanzu Obi zai tallata. Ni abin da na kaddara, wala ina jin barista kawai mafarki yayi. Barista Abba Hikima, ina jin kawai yayi mafarki ne fa, a mafarki ne kawai yana tallata Obi, yana tashi kawai ya fara. To Barista Abba Hikima ya mai da mafarkinsa gaske. To amma ni ina da tambaya. Tambaya ta ta farko ga barista: shin barista, kana ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar matasa, shin an fasa ta ne, ta wargaje? Jam'iyyar da aka ɗebo tafiya matasa suka shigo, ni ina cikin waɗanda muka fito na ce jam'iyyar nan ba da gaske ake ba. Amma da yawa yaran ku, barista, sun zage ni, sun ce ƙarya nake yi, sun ce tafiyar nan da gaske ne. To kuma barista, sai yau gashi an wayi gari, barista, tun kafin a wayi gari, tun kafin a yi sati, barista, kuma kai da kai da waɗansu daga cikin tafiyar kuma, barista, kun fara fita kuna koma jam'iyyar da ba ta matasa ba. Shin ina maganar jam'iyyar matasa wadda dama ni na ce ba gaskiya ba ce, kuma aka fito aka ce min ba haka ba? Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, Barista Abba Hikima, a Sharfaddin Bature abokinka ne, abokin tafiyarka ne a siyasa, kuma abokinka ne ma na sani a zamantakewa. Ya fito ya tambayoyi akan Peter Obi. Barista, kai ya kamata ka fito ka ba duniya wannan amsa din na tambayar da Sharfaddin Bature na Obi in ya zama shugaban ƙasa a arewa, ko dattawa, ko wani sarki, ko wani bajimin malami, ko wani bajimin ɗan kasuwa, ko wani bajimin ɗan siyasa a cikin waɗannan da Sharfaddini Bature lissafo, ya ce wane ne muke da shi guda ɗaya wanda zai iya takawa Obi burki in Obi ya taho zai yi wa arewa ba daidai ba? Saboda haka, Barista Abba Hikima, wannan tambayoyin kai ya kamata ka amsa wa Sharfaddini Bature su. Bayan wannan, tambaya ta gaba, ka ce Obi ya biya wa mutane aikin hajji, ko kuma kafin na je maganar aikin hajji, Barista Abba Hikima, lokacin da Peter Obi ya azabtar da 'yan arewa, ya kama su, ya ce 'yan Boko Haramun ne, ya ce sai sun yi rijista sannan su zauna a Anambra, har suka yi fada da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin Kwankwaso na gwamnan Kano, suka shata layi. Kwankwaso ya ce in dai mutanenmu sai sun yi rijista a Anambra za su zauna, to Inyamurai ma ba za su zauna Kano ba sai sun yi rijista. Barista, lokacin da aka yi wannan rikicin kana ina? Shin duk da wannan abin da ya faru zamanin da Peter Obi yau 'yan arewa wannan, har yanzu Peter Obi masoyin 'yan arewa ne, barista? Barista Abba Hikima, Peter Obi ya fito karara a fili ya bayyana rashin adalci dangane da hukuncin da aka yanke wa ɗan uwansa Nnamdi Kanu, shugaban 'yan Biafra da ya kashe mana al'umma, da ya umarni aka kashe mana mutane, da ya umarni aka yi mana ta'addanci. Peter Obi ya ce hukuncin da aka yanke masa na ɗaurin rai da rai ba adalci. Barista Abba Hikima, mai gaskiyar wannan zance? Kai ma duk kana tare da Peter Obi kan wannan maganar, kuma duk cikin kishin arewa ne da kishin Najeriya? Sannan a ƙarshe, barista, ka fito ka ce Peter Obi ya biya wa mutum 44 kujerar hajji a Anambra, 'yan uwansa Inyamurai musulmai. To Abba Hikima, tambayar da nake da ita, menene tabbas ɗin Peter Obi da ya biya wa waɗancan Inyamurai aikin hajji a wancan lokacin, ya biya musu ne ba don siyasar ba, ya biya musu ne kaɗai don kishin musulunci da kishin arewa? Ina so ka gane wani abu: waɗancan fa da aka biya musu ba 'yan arewa ba ne, 'yan kudu ne, 'yan uwansa ne waɗanda kuma yana buƙatar ƙuri'arsu. Me zai tabbatar mana da tabbas ba ƙuri'arsu yake farauta bai biya musu wancan aikin hajji ɗin? A'a, ya biya musu ne kurin tsabar kishin addini. Dama haka ake kishin addini, Abba Hikima, Barista Abba Hikima. Kishin addini fa ba wai irin wannan ake yin kishin addini ba. Babban kishin addini da gaske in yi kake yi, na farko, ko da ba za ka shiga cikin addinin ba.
To kada a haɗa kai da kai ko kuma kai amfani da damar ka ka cutar da masu addinin. Amma Peter Obi babu abin da bai ba, ya cutar da musulunci, ya cutar da musulmai lokacin da yana gwamna a Anambra. Saboda haka waɗannan tambayoyi da na jero maka, Barista Abba Hikima, ba ni kaɗai ba, mutane da yawa suna da irin wannan tambayoyin akan kai. Yana da kyau ka fito ka amsa mana su. Ba kurin ka tashi daga bacci kayan farki kurin wai za ka mara Peter Obi baya, kawai ka fito ka mara Peter Obi baya, shikenan kurin, shikenan sai mu kalle ka mai shiru. A kai ba ga magarin mutum ba ne ba, ba gama garin mutum ba ne kai. Kai fa barista ne, lauya ne kai, maganganun ka na da tasiri a zukatan al'umma. Saboda haka shi yasa daga na zaɓi lallai maka tambayoyin da muna buƙatar amsar su. Allah ya taimaki barista.